Sannan kuma akan wancan fata ta malaman nan na maganan a neman agaji daga wajen waɗanda suke ba musulmi ba don a fitar da kafiri wanda yake ya fi illa ga waɗannan duka ake. To shine shi ma Sheikh Rabi ya littafi don ya ba waɗannan malamai kariya, su ma ya kare su daga sharrin bakunan waɗancan mutane da suke sukansu, suke kuma la'antansu, kuma suke rage darajarsu. Sai littafin nan Saddu Udwanin Mulhid wa hukumu ko listi'ana ala qitalihim bi ghairi muslimina. Littafin da yake nan kuma a cikin littafin babu zagi ko dai a ciki. Sace ya zagi, har ma wani yake cewa da ma a ce bai rubuta littafin ba. Kuma ina tsammanin bai karanta littafin ba ne shi, ya ji ana faɗan shi ma ya ɗauka ya ce a faɗan misali ke ba zagi ko dai a cikin shi. Mazhabin malamai ya kawo, an yi saɓani kashi biyu, wasu na ganin ya halatta, sannan bai halatta ba. Sai rinjayar da cewa ya halatta, ya kawo dalilan shi na asarai da wasu hadisai duka ake. To abin da kawai zai faɗa a cikin nan farko kawai abin da ya musu ciwo yake gaya musu, ya ce Muhammadu Surur, ka ce kar a gayyata, me yasa ka gudu ka je Ingila? Kai Ingila misali kenan ake. Sannan yaƙin da aka yi a Afghanistan, ai Amurka ta taimaka don a cire Najibullah din da makami da komai. Osama ya yi aiki da sai a shekara 12 na Amerika, shekara 12 aiki tare da su. Domin kun ce kar a nemi taimako da kafirai, me yasa kuka nemi taimako da kafirai? Duk abin da ya kawo a nan suka jin haushin shi, ba zagi ba cin mutunci, aikin su ne suke yi, yayi daidai irin aikin da aka yi a nan, suka ce ba daidai ba ne su. Daga kan littafin nan kariya ya ba da shi duka ake. An fahimci wannan ko? Kariya ya ba da ga ainihin waɗannan malamai daga waɗanda suke cutar da su kuma suke aibanta su, suke tauye ɗan darajarsu. Hakan nan suke su.